Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Maro assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Cibado. Sannan kuma ga wata sanarwa ta musamman: idan wannan shine zuwanku na farko, kada ku manta ku danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda za ta dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Ahmad ya yi hugging Amira, suka ji faɗuwar kofi daga bayansu. A matuƙar firgice suka juyo tare da zubawa inda suka ji faɗuwar al'amarin idanu. Yanzu kwa za mu ci gaba da yarda Allah. Gaba ɗaya jikinta babu inda baya rawa, tamkar mazari, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci cewar a matuƙar tsorace take. Fashewa ta da wani irin kuka tana kallon ƙofar, lokaci guda kuma ta ture shi daga jikinta, cikin kuka ta fara cewa, "Wallahi anti, ni kan ba ruwana, shine fa daga zuwansa ya fara taɓa min." Toshe mata baki yayi yana binta da wani irin kallo ƙasa ƙasa ya ce, "Ke matsoraciya, kalli ƙofan fa da kyau ki gani. Mulaika ce fa ta yarda kwaf ɗin hannunta da kwaf ɗin kunan da ke hannunta." Ware ido ta yi sosai tana kallon ƙofar don gaba ɗaya ta gama firgita. Ita kuwa Mulaikan wata uwar ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta galla masa harara ta ce, "Ni dai ka daina shishshige min irin haka, ba na so a samu wata matsala a sanadin wannan alaƙa ta da kai." Light kiss ya sakin mata a kan lips ɗinta, dole hakan ya sa ta yi shiru. Ta ci gaba da aikin gabanta tana wani turo baki. Shi ya taimaka mata ta kwashe abincin a manyan warmers ɗin da ta sauko da su. Nasu ta fara zubawa, sannan ta zuba nasu Hashim da Aminullah, sannan ta kalle shi ta ce, "A nan za ka ci ko a ɗakinka?" Turo baki ya kamar yadda ta yi yana kallon ta ba tare da ya ɗauke idonsa daga barin kallon ta ba ya ce, "Ni tare da ke zan ci a falo na," ya faɗa yana wani shagwaɓe mata sai ka ce wani ƙaramin yaro. Sosai ta shagala da kallonsa saboda komai ya burge ta yake yi, ba ta taɓa ganin namijin da shagwaɓa take yi wa kyau ba idan ya yi tamkar Ahmad. Komai nasa mai kyau ne, shi yasa yake rikita nutsuwarta a wasu lokutan. Kau da kanta ta yi da sauri saboda ba ta so ya samu galabar tanƙwara zuciyarta. Ɗaukar kulan ta yi ta fice daga kicin ɗin ta nufi dining ita a dole ta nufi dining da ita. A haka har ta kammala kwashewa ya rage saura guda ɗaya tak a gurin. Plate ta jera da cokula su ma a cikin wani ƙaramin kwando, sannan Plate ta jera da cokula su ma a cikin wani ƙaramin kwando wanda aka tanada sabida hakan. Ta fara ƙoƙarin fita daga kicin ɗin. Hannunta ya riƙe da sauri ya ce, "Please Hayatu, zan taya ki da abincin su Abba, amma don Allah ki ce za ki zo falo na mu ci abinci tare." Ɗaga masa kai ta yi da sauri, hankalinta na ga ƙofar kicin ɗin saboda tsoron kar Anti Jamila ta shigo ta same su a wannan yanayi. Dariya yi sannan ya sakin mata hannun ta fice da sauri kamar walƙiya. Dariya ya sake yi mai sauti sannan ya ɗauki kwandon abincin Abba ya fice shi ma zuwa falon, fuskarsa babu yabo ba fallasa. Tsayawa ya yi a ɗan nesa da Anti Jamila ya ce, "Anti, bari na kai wa Abba abincinsa, don Allah ki sa wani ya kawo min nawa ɗakina," ya faɗa yana barin falon a ɗan hanzarci. Bata kawo komai a ranta ba ta ce, "Amira, don Allah ki zuba abinci a plate ki kai wa Ahmad ɗaki." Bata fuska ta yi sannan ta ce, "Anti, don Allah ki sa na ja ta kai masa, wallahi na gaji, wanka nake so na yi," ta faɗa tana wani langabar da kai.
Haɗe rai Anti Jamila ta yi, sannan ta ce, "Ba zan ce ba, wallahi ke za ki kai masa, idan kuma ba za ki kai ba sai ni na tashi na je na kai masa da kaina," ta faɗa tana zabga mata wata uwar harara. A sanyaye ta ce, "Don Allah anti ki yi haƙuri, zan kai masa," ta faɗa tana buɗe flask ɗin fried rice ɗin da ta ji green beans da kayan lambu, sai faman baza ƙamshi take yi. Abincin ta fara zubawa a cikin wani haɗaɗɗen plate mai shegen kyau, sannan ta zuba masa salad a gefe daban, sannan ta buɗe flask ɗin pepper meat ɗin da ta yi na naman rago, shi ma ta zuba masa. A nutse ta ɗauki plate ɗin ta nufi side ɗin su Ahmad, zuciyarta sam babu daɗi har ta isa ƙofar falon. Murɗe handle ɗin ƙofar ta yi da sallama. A zaune ta same shi ya wani zuba mata idanu tamkar a ranar ya fara ganinta. Bata kula shi ba, ta ƙarasa gabansa ta janyo ɗan ƙaramin tebur ɗin glass ɗin da ke gefensa ta ɗora masa abincin a kai. Ta juya za ta bar gurin. Wani irin fusgo ta yayi ta faɗo jikinsa, ƙura mata idanu yayi kamar zai yi kuka ya ce, "I love you, Hayatina." Bata samu zarafin magana ba ya shiga kissing nata with so much love and emotion. Kasa mayar masa da martani ta yi illa wani irin baƙon al'amari da ke bin dukkan ilahirin sassan jikinta. Bata taɓa samun kanta da jin irin wannan babban al'amarin a tare da Ahmad ba sai a wannan rana. Dalilin wannan baƙon yanayin da ke bin jijiyoyin jikinta ne ya haifar mata da rawar jiki. Ko ina na jikinta rawa yake yi saboda rashin sabo da abin da Ahmad ɗin ke gudanarwa a gare ta yau ɗin. Kasa jurewa ta yi, sai kawai ta fashe masa da wani irin kuka wanda ya dakatar da shi daga romancing nata da yake yi. Ko bata faɗa masa ba ya san abin da yake mata ne ba ta so. Da ƙyar ya iya buɗe lumsassun idanunsa ya ce, "I'm sorry, Hayati. I don't mean to hurt you, but I can't control myself for you ne, that's why har na aikata haka," ya faɗa yana janye jikinsa daga nata. Murginawa ya yi gefe yana sauke numfashi, hannunsa na dama kuma dafa da mararsa yana cizon lips ɗinsa saboda murɗa masan da maran ke yi. Kuka take yi sosai tamkar wadda ake zarewa rai. Dafe saitin zuciyarta ta yi da sauri saboda wani irin faɗuwa da gabanta da ta ji zuciyarta na yi wanda ita kanta bata san ma'anar hakan ba. Nan da nan ta fara tambayar kanta cewa wai shin me yake shirin faruwa ne? Me yake shirin faruwa da ni ne ni Khadijatu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kawai abin da ya samu nasarar fita daga tsakiyar leɓɓanta guda biyu sakamakon yanayin da ta ga Ahmad a ciki. Tsira mata idanu ya yi sannan ya ce, "Please Mira, in ba haka ba wallahi mutuwa kawai zan yi," ya faɗa yana wani irin murmushi. Da hanzari ta isa gare shi tare da ƙwal. Tsira mata idanu ya yi sannan ya ce, "Please Mira, wallahi in ba haka ba mutuwa zan yi," ya faɗa muryar shi na wani irin rawa. Kasa magana ta yi illa wasu sababbin hawaye da ke sauko mata, sannan ta ce, "In dai hakan shi zai sa Ka samu sauƙi daga wannan ciwon da kake ciki. Na amince maka ka samu nutsuwa da ni, amma ina so ka yi min alƙawarin cewar ba za ka taɓa rabuwa da ni ba, duk rintsi duk wuya. Sannan kuma da sauri ya ce, na yi miki alƙawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba Amira, wallahi zan kasance da ke a ƙarƙashin inuwa ɗaya har zuwa ranar da zan ja numfashina na ƙarshe a doron ƙasa. Hayati. Haka kuma ba zan taɓa bari ki zub da hawaye ba muddin ina raye ni Ahmad zan zame miki cikamakin rayuwarki ta hanyar aurenki, kuma mu rayu cikin farin ciki da juna a ƙarƙashin inuwa guda ta har abada. Kuka ne ya ci ƙarfinta a yayin da kunnuwanta suka saurari tarin alƙawarin da Ahmad ɗin ke shimfiɗa mata. Cike da ƙwarin gwiwa gami da yarda da kalamansa ta ce, na amince da kai ya Ahmad, Allah kuma na amince da kai ya Ahmad, haka kuma na mallaka maka kaina, ta faɗa tana hawaye kanta a ƙasa. Da ƙyar ya iya miƙewa ya jawo ta zuwa jikinsa, lokaci guda ya sauke wata nauyin ajiyar zuciya, sannan ya haɗe bakinsa da nata guri ɗaya. A hankali yake sarrafa lips ɗinsa cikin nata cike da ƙwarewa, cike da juriya gami da ƙwarewa. Yanayin wasan da yake gabatarwa ga sassan jikinta na musamman ne, ko ma a kira hakan da tsararren al'amari a cikin duniyar masoya da kuma arewacinta. Sosai ƙirjin take bugawa saboda tasirin tsoron da ke bibiyar ta a wannan lokacin. Sosai yake sarrafa kowace gaba ta jikinta, nan da nan jikinta ya fara karɓar saƙon nasa, tun tana iya tuna duniyar da take ciki har ta fara daina gane komai saboda shauƙin da take ciki. A iya rayuwar Amira bata taɓa zaton cewar akwai wata duniyar da ɗan adam zai iya samun kansa a ciki ba bayan wannan duniyar da muke ciki. Sai gashi a yau Ahmad ya jefa ta a cikin wannan duniyar mai a cikin wata duniyar mai cike da tarin kayan alatu na rayuwa da jin daɗi. Sosai jikinta ke rawa saboda rashin sabo da irin wannan yanayin. Rintsa idanunta ta yi da ƙarfin gaske saboda babban al'amarin da ta fara fuskanta wanda ya girme wa tunaninta. A zatenta daɗin mai ɗorewa ne, amma kuma sai ta ji akasin hakan. Kuka ta sakin masa mai ƙarfi tana roƙonsa kan cewar ya ƙyale ta, ta fasa. Ganin ba shi da niyyar bari ne ya sa ta ce, yaya don Allah ka daina, wallahi fitsari nake ji. Yaya don Allah. Haɗe bakin su yayi da nata saboda ganin za ta ɓata masa lokaci da gaddamarta. Sannan ya fara gudanar da al'amarin da ya ƙudiri niyyar zartarwa a wannan rana. Ko kaɗan bai saurara mata ba, ya danna ƙwallon nasa ta shiga raga. A nan fa idon Hayatu ya raina fata. Sosai Ahmad ya ƙara ƙaimi tare da bayyana cikakkiyar mazantakarsa ga sahibar tasa. A cikin mintunan da ba za su gaza 30 ba, labarin budurcin Amira ya zama labari, ma'ana dai ya maida ita cikakkiyar mace. A wannan rana ta yi kuka tamkar ba za ta daina ba. Nan Ahmad ya shiga rarrashinta game da tausasan kalamai masu daɗin gaske game da tasiri da tsayawa a rai. Shi da kansa ya taimaka mata ta yi wanka, sannan ya gasa ta da ruwa mai zafin gaske, sannan ya ba ta pain reliever ta sha, alamar ya tanadar wa al'amarin. Hannunta ya kama da nufin ya kai ta ɗaki ya kwantar. Kuka ta sakin masa saboda wani irin azaba da take ji a ƙasanta, tamkar ana zuba mata dakakken barkono a gurin. Iya tsorata kam Ahmad ya gama tsorata, don haka ya ɗauki kin motarsa ya ɗauke ta cak ya yi parking lot da ita. Ya sa ta a front seat na motar, sannan ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya ja motar suka nufi wani ƙaramin asibiti da ke Gadon Ƙaya. Cikin ikon Allah kuwa suka samu Dr. Shamsiyya Abdullahi Ummu Dilshad ce a bakin aiki. Cike da kulawa suka karɓe ta, sannan Dr. Shamsiyya ta yi mata allurar bacci da kuma ta rage raɗaɗin ciwo sabida zazzaɓin da ke jikinta, sannan ta kalli Ahmad ta ce, mu je ofis, ina son magana da kai. Tana kaiwa nan ta juya ta bar ɗakin tana gyara zaman farar lab coat ɗin da ke jikinta. Ba musu.
Ahmad ya bi bayanta tamkar wanda ƙwai ya fashe masa a ciki. A nutse ya tura ƙofar falon, a nutse ya tura ƙofar ofis ɗin ya shiga, ya same ta ya zauna bisa ƙayataccen kujerar da aka tanada saboda zaman mamallakin ofis ɗin. Gyara zaman gilas ɗin da ke idanunta ta yi, sannan ta ce, "Zauna mana, malam mai aika-aika. Ai maganar ba ta tsayuwa ba ce," ta faɗa tana yi masa wani irin kallo wanda ya fi kama da na tsaf. Sannan ta haɗe rai ta ce, "Me yasa haka fi sabilillahi? Duk da cewar matarka ce, sam bai kamata ka tunkare ta da ƙarfi irin haka ba. Shi yasa da yawa mata ke tsoron mazajensu yayin da irin haka ta haɗa su a daren su na farko. Inda na gode wa Allah ma baka ji wa 'yar mutane ciwo ba," ta faɗa tana wani irin galla masa harara. Tana galla masa harara. Sannan ta ci gaba da cewa, "Haƙuri ake yi ai da wasu abubuwan, ba wai lokaci guda ake juye lalurar samartakan akan mata ba ba tare da an bi abin a hankali ba," ta faɗa tana wani gimtse fuska. Sunkuyar da kai yayi saboda wani irin nauyi da kalamanta suka yi masa. A ransa ya ce, "Oh Allah na, wannan matar da ta san abin da muka aikata da mun shiga uku da maganarta, na tabbata sai ta samu a bakin duniya." Dan sosa kai yayi sannan ya ce, "Na gode sosai dakta, kuma insha Allah ba za a sake yin hakan ba," ya faɗa yana wani sakin murmushi irin na jin kunyan nan. Taɓa baki ta yi sannan ta rubuta masa magungunan da zai siya ta miƙa masa ya karɓa. Karɓa ya yi sannan ya fita daga ofis ɗin yana wani sinne kai, shi a dole kunyar dakta ɗin yake ji. Ku ji fa masu sauraro, wanda ya wannan aika-aika wai shi za a samu da kunya. Tsaki Dakta Shamsiya ta yi sannan ta ce, "'Yan banzan yara masu kulafucin jaraba, in ba haka ba daga kai maka 'yar mutane gida ka dage ka yi mata wannan aikin sai ka ce dama a kusa kake." Nan dai ta jaraba ita kaɗai kamar ta ari baki. Cikin ikon Allah da hikimarsa Amira ta ji daɗin jikinta ba kamar ɗazun da abin ya faru ba. A haka ya shigo ya same ta ta yi shiru kamar ba ita ba. Suna haɗa ido da shi ta yi saurin sauke nata ƙasa saboda wani irin mugun kunyarsa da take ji. Murmushi ya sakin mata mai kyau sannan ya tako zuwa inda gadon yake ya zauna yana kallon ta from head to toe. Matsawa ya yi dab da kunnenta ya ce, "Thank you so much for the help, Hayati. Allah ya yi miki albarka kuma ya bar mu tare daga nan har gaban abada. I love you with all my heart, Hayati na," ya faɗa yana jawo ta zuwa jikinsa, wanda hakan ya yi daidai da shigowar Dr. Shamsiyya. Salati ta saki har da tafa hannu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ikon Allah, yau na ga abin da ya ishe ni bai ishi Allah ba. Yanzu dai kai duk irin ɓarnar da ka yi wa 'yar mutane a gida bai ishe ka ba, har asibitin ma sai ka nuna halinka. Wannan ko kun je gidan ma ba za ka bar ta ta huta ba. Za ka sake mayar mana da aiki baya. Don haka ɗauki matarka ku kama gabanku tun kafin a sake wani, gara na sallame ku ku je can ku ƙarata da juna, in ma cinye ta za ka yi sai ka cinye ta," ta faɗa tana miƙa masa takardar sallaman da ke hannunta. Fiki-fiki da ido Amira ta yi tana wani sinne kai a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Sai da ta yi musu nasiha sosai tare da ƙara musu bayanin hanyar da za su dinga bi wajen samun nutsuwa da juna ba tare da Ahmad ɗin ya ji mata ciwo ba, saboda duk a zatonta ma'aurata ne su biyu. A hakan suka fito daga asibitin suka koma gida ana kiraye wanda ya daidai da ana kiraye-kirayen sallar isha'i. Har falon su ya kai ta, ƙamshin turaren wuta ne kawai mai daɗi ke tashi a falon. Gwanin ban sha'awa, Naja ya shiga kwaɗawa kira ta fito daga kicin tana gyara zaman ɗan kwalin da ke kanta. Ya kalle ta ya ce, "Please ki haɗa mata tea ki kawo mata ta sha. Sannan idan ta sha sai ki haɗa mata ruwa mai zafi don ta samu ta yi wanka." Cike da girmamawa ta ce, "To yaya, hala ba ta da lafiya ne?" A taƙaice ya dube ta ya ce, "Eh." Sannan ya fice daga falon zuciyarsa a cike da wani irin farin ciki mara misaltuwa. Da ƙyar ta iya shan tun da Najan ta haɗa mata saboda gaba ɗaya bakinta babu wani ɗanɗano ko kaɗan a cikinsa. Wanka kawai ta samu ta yi, shi ma don ta ɗan ji sauƙin zafin da gurin ke yi mata ne.
Sannan ta ɗauki magani shi ma ta ɓalla ta jefa a bakinta, tana wani irin yamutsa fuska kamar wadda aka yi wa dole sai ta sha magani. Ya ƙyar ta iya gabatar da sallolin da ke kanta, sannan ta fashe da wani sabon kuka a sujjadarta ta ƙarshe, tana mai roƙon Allah gafara bisa laifin zinar da ta aikata. Sosai take kuka tare da dana sanin abin da ta aikata ɗin, duk a ƙarƙashin ɗamba ta soyayya. Sai a yanzu take dana sanin komai tun kafin ta fara fuskantar tarin ƙalubalen da ke gabanta a rayuwa. Haƙiƙa ta ci amanar Anti Jamila game da tarin yardar da ta yi mata, tunda har ta iya ba wa wani kyautar budurcinta ba tare da aure ba. Kullum nasiharta a gare ta shine, ki ji tsoron Allah Amira, ki tsare mutuncinki dan Allah, ko da bayan idanuna ne, ki ji tsoron Allah. Sannan ki dinga tuna matsayinki a rayuwa cewa ke ɗin marainiya ce, ba ki da wani gata wanda ya wuce na Allah. Ki tuna da matsayinki Amira. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.